Mecece matsalar Najeriya? Su waye matsalar Najeriya?
Wato Najeriya nan, tsakani da Allah da Annabi, waɗansu mutane ne wanda suka fi son kansu akan kowa. Waɗansu mutane ne wanda zuciyarsu ta bushe. Waɗansu mutane ne wanda suna ganin duniya ita ce farko, ita ce ƙarshe. Waɗansu mutane ne wanda talaka daidai yake da shara a idonsu. Waɗansu mutane ne wanda imani ya yi nesa da zukatansu, kuma ba su da yawa. Daga prison wata na taɓa zama ina tunanin Najeriya, daga abin da na gani na sani daga lokacin da na girma, musamman lokacin da na zama ofisan soja, daga abubuwan da muka gani da waɗansu 'yan tsirare wanda ike in dai abu ba hanyar su suka ce abin nan ya zama kaza ba, ba a yi sai ba, sai tuyon da suka ga dama. Ina ta lissafi, ina ta lissafi a cikin duhu, ni na lissafa mutum 56 su ne matsalar Najeriya. Ba yanda za a yi Najeriya ta yi yanda take so ko 'yan Najeriya su yanda suke so sai wannan 56, sai abin da suka ga dama, sai abin da suka yi. Allah ya sa su daina, Allah ya sa su gyaru. An sun gyaru, Najeriya ta gyaru. An sun yi sako-sako, talaka talaka za a saka mashi mara. Duk gurɓata Najeriya da kaga an yi na kwashe dukiyar Najeriya da yardarsu da amincewarsu. Ba ɗan sanda ko soja ko wani SS ko wani jami'an tsaro da zai taka su, saboda sun fi gwamnatin arziki. In kuma kai shugaban ƙasa ne rago, dama baka san ma me kake ba misali, sai da yanda suka ga dama suka juya ka, suka juya ƙasa.
Dangane da wannan batun tsaron nan da su batun fagen fama da yadda za a ƙara wa jami'an tsaro ƙwarin gwiwa a yi mai gaba ɗaya a murƙushe wannan matsalar. Yau idan kana shugaba, kai me za ka yi ne daban da yadda mahukunta suke tunkarar batun tsaro da jami'an tsaro?
Na farko, kana ganin sojan nan, ni janye su zan yi, sai an koya musu hankalin gaskiya. Hankalin gaskiya kuma shine koma turbar menene soja, menene sojan ƙasa, menene sojan sama, menene sojan ruwa. A yau ga janarori nan da yawa, sai ka rasa me na yawan nasu na kuma me suke yi. Mamman ba mu zauna mun tambaye mu ba, mutum da har ya girma ya kai general, me kake so ka gani a halayen shi, da halayensa, da maganarsa, da saninsa, da jajircewar shi, da rashin tsoronsa, da tsayawa cewa shi yana representing soja ne? To shi ne katanga ta ƙasa. Amma yau za ka ga soja ya tsaya yana ta saluting wannan, ranka da ranka ya kamar maroki. Duk janar da ka ga yana yawan haka, ai ya riga aikin soja ya riga ya fita a cikin shi. Kuma ba kwa son wanda aikin sojan ya fita a cikin su. Kuna neman zarata ne. Kalma zarata har ka girma da general shine cewa ko da fitina ta tashi, su shugabannin siyasan za su iya cewa muna da zaratan janarori wanda za su iya kare mu, za kuma su yin aikin. Su soja da kansu ai suna dubawa ne, wane ne kwamandan mu? Ai kwamandan nan wane ne? Iyakacin shi ya zauna a cikin office air condition ya ji daɗinsa, yara na cikin rana, yara na daji, shi yana nan. Ai ba haka ake son soja ba. Ai sojan gaskiya da amana shine wanda daga soja sun san cewa wane ne kwamandan mu. Ƙarfin zukatansu da ƙarfin hankalinsu sun san ko sun yi kuskure za a kare su. Wallahi tallahi, a wata 6 in dai ni ne ba ku soja, ni ba kwan soja ne, kowa ya san abin da za a iya. Makaman da kuke nema kaza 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 kuke nema, watakila zurfin binciken da muka yi bai kai ga yadda su suke tunani ba. Ina satellite ta Najeriya? Duk shegantaka ce ake yake koya yara ƙanana. Ranar da zan yi maganar satellite ta Najeriya za ka ji akwai manyan da suka san inda take yi. Mun binciko, ni na san inda take. Ba magana ce ta yanzu ba.